Mijina yana saduwa da ni ta baya. Story time. Shekara na ɗaya kenan da aure. Amma mijina ya ƙi yarda ya sadu da ni ta gaba sai ta baya. A daren aurenmu ya nuna min shi ta baya yake so ya sadu da ni. Ni kuwa na bijire, na ce mishi ban yarda ba. Yayi yayi na ƙi, ai kuwa na ga ɓacin ransa. Don a daren bai kwana a ɗaki ba, a falo ya je ya kwana. Washe garin ya zaunar da ni, ya ce idan har ina son zama da shi, kuma idan har bana son masa ya min kishiya, sai dai na amince ya dinga saduwa da ni ta baya. Ni kuma ina kishi, sannan auren da ko sati ban yi ba, ana min maganan kishiya, ya sa na amince ba tare da wani tunani ba. Sabida ina tsananin son mijina. Kafin mu yi auren mu mijina mutumin kirki ne, amma kuma bayan aure ga buƙatan da ya bijiro min da shi. Haka ya sa na amince muka ci gaba da yi. Ya ce min bayan shekara ɗaya zai daina, amma matsalar shi ne yanzu mun fi shekara bai daina ba. Idan na nuna mishi ya kamata ya daina, sannan ni ina buƙatan haihuwa, at least na ga ɗana ko guda ɗaya ne a duniya, sai ya nuna min ɓacin ransa, ya ce shi ya fi jin daɗin saduwa da ni ta baya. Baya son ya sadu da ni ta hanyar da ya dace. Na rasa yanda zan yi. Don Allah ki yi min posting. Ina so in kai ƙaran shi gidanmu, amma ina tsoron kar a ce me yasa ban kai ƙara ba tun farko. Ko da yake yakan bani wasu magunguna, ya ce min sabida kar a samu matsala, don na mishi bayanin wanda tsutsotsi aka ce yake fito musu ko kuma ba sa iya riƙe bayan gari, sai yake bani wasu magunguna ya ce ba zan samu wannan matsalan ba. Amma ni gaskiya babban burina shine na ganni da ɗana ko ƴana, don mutane sun fara complain. Duk wanda aka yi bikinmu tare duk sun haihu, sai dai ni shiru. Iyayena ma sun fara damuwa, suna nema min magani, amma ba su san da cewa mijina ma bai taɓa saduwa da ni ta hanyar da ya dace ba sai dai ta baya. Don Allah, kamar yadda na faɗa, ki yi min posting. In kai ƙaran shi gidanmu ko kuma in bijire mishi in ga ko zai min kishiyan ko ya zan yi. Na gode, kar ki manta ki ɓoye sunana. Zan kasance a comment section. To, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, kamar yadda nake faɗa a koda yaushe. Kar ku manta, wannan ba labarina ba ne, labarin one of my followers ne. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, zaka iya min magana ta DM ɗina a nan TikTok ko ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace. Ga masu buƙatar in tallata musu hajan su, suma za su iya min magana ta DM ɗina. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Sannan kar ku manta, don Allah a je kan YouTube ɗina a je a yi min subscription. Sannan kar ku manta ku kalli one or two of my videos. Link on my bio. Thanks for listening.